Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ramin Mugunta wanda Amina Slimzi ta wallafa, kashi na 11. Saddiƙa ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Iye, wato aikin girkin da Hajiya ta saka ki kenan ko? Kin tasa hotuna kina kallo, to bari in je in faɗa mata." Cikin sauri ta janyo jakar kayanta, ta juya baya, ta ɓoye hotunan, ta sa kai ta gefta ta gefen Saddiƙa. Wani kallo Saddiƙa ta yi mata ta ce, "Haka kawai kullum ki tasa hotuna kina kallo? To sai na bi diddigin hotunan da kike kallo, munafuka." Tana zaune a kan dadduma a can ɓangaren ta, ta idar da sallah tana lazumin sunayen Allah, ta ji sallama a ɓangaren nata. Jin muryar namiji ya sa gabanta ya faɗi, ta miƙe da hijab a jikinta ta fito. Duhu ya ɗan fara yi, ganin mai gadin gidan ne ya sa ta ɗan fara da fara'arta. "A'a baba, ina wuni, kai ne haka da yamman nan?" Karewa Amira kallo yayi, ya girgiza kai cike da tausayawa ya ce, "Eh, ni ce yarinya, Hajiya ce ta ce ki je yanzu nan tana son ganin ki." Kallon agogo ta yi da ke gefenta, ƙarfe 10 ne saura na dare, bata da haɗa musu tebul ba. Ta taho, me kuma za a ce ta yi yanzu? Katse mata tunani ya ce, "Yarinya, ina so in baki shawara, ki yawaita azkar, sannan ki yawaita saka mijinki cikin addu'a, domin dukkan abin da ke faruwa ina sane, ki faɗa wa Allah, kin ji?" Daga masa kai ta yi, idanuwanta ya kawo ruwa, ta ce, "Na gode baba." Yayi gaba ta biyo bayansa. Tana zaune tana karkaɗa kafa, Amira ta shigo simi simi, ta nemi gefe ta tsugunna ta ce, "Gani anti." Murmushin keta ta yi ta ce, "Wannan yawo da hijab ɗin da kike yi kamar munafuka, na san manufarki, na san inda kika dosa. Idan ma ciki kika yi to na ɓaro jirgin." Gaban Amira ne ya yanke ya faɗi, take hantar cikinta ta kaɗa, take cikinta ya ba da wani sauti. Ta ce, "Idan ma kun munafunce ni nake da Alhaji, to asirinku ya tono, dan ina hasashen ciki gare ki duk da ban tabbatar ba. Ki yi addu'a kawai ya zamana ba cikin ba ne, dan idan shine take zan sa a cire shi wallahi, har ma da mahaifar take baki ɗaya." Cikin sauri ta ɗago idanuwanta cike da hawaye tana kallon Hajiya Mairo da ke karkaɗa kafa, tana kuma kallon Alhaji Sunusi da yake kau da kansa gefe yana kallon TV tamkar bai san me ake yi ba, sai dai hankalinsa na kansu. Amira ta ce, "Anti, ba ni da ciki, ba ni da komai, ki yadda da ni." Muryar ta na rawa take maganar. "Likita zai tabbatar min da hakan, gobe ki shirya da safe zan kai ki a auna min ki, don haka ki tashi ki tafi." Sandarewa Amira ta yi ta kasa koda motsi, sai ta daka mata tsawa ta ce, "Ba da ke nake magana ba, munafuka, ki fice min daga ɗaki." Jikinta na karkarwa ta tashi da ƙyar take ɗaga kafarta ta nufi hanyar fita, ko ganin gabanta ba ta yi. Duhu kawai take gani. Tashin hankalin da Amira ke ciki yasa cikinta ke juya mata. Jiri ke ɗaukar ta, haka ta shiga sashenta, ta nemi ƙasan kafet ta zauna ta fashe da kuka. Shafa cikinta take yi cike da tashin hankali. Ta ce, "Allah ka kawo min ɗauki." Ta miƙe ta kwanta, hawaye na bin gefen idanuwanta. Idan har ta yi nasarar raba ta da cikin jikinta ba za ta yafe mata ba wallahi. Tunda suka shigo ɗakin likitan jikin Amira ke rawa, duk da sanyin esin da ke wajen bai hana gumi karyo mata ba. Satar kallon ta yayi ya kau da kansa ya mai da hankalinsa wajen abin da Hajiya Mera ke faɗa masa. "Likita, wannan yarinyar ‘yata ce, cikin shege nake zargin tayi, shi yasa na kawo ta, ka auna min ita tun daga gwajin jini har scanning. Ina so idan har zargi na ya kasance to ka taimake ni, daga ₦1 zuwa miliyan 5 zan baka wajen raba ta da cikin nan. Fata na kawai kada ya taka doron ƙasa." Likitan ya jinjina kai ya ƙara kallon Amira, mamakin sa hawayen da take yi babu ƙaƙƙautawa, gashi kamannin su ba ɗaya ba da wadda tace ‘yarta ce. "Miƙe mu shiga ciki mu yi scanning, shine ke nuna ciki ko da kuwa na kwana ɗaya ne." "Yauwa likita, ka taimake ni, idan ka yi min babu abin da ba zan maka ba." Miƙewa yayi ya ɗauki fayil ɗin ya shiga ɗakin da ke jikin ofis ɗin. "Tashi ki bi shi mana, idan kin san kina da gaskiya ba munafunci ba ne." Dan firgita ta yi ta miƙe ta bi bayansa, yana tsaye ya shirya komai, ya nuna mata gado ta hau. Fashewa da kuka ta yi cikin shashshekar kuka ta ce, "Ba sai ka wahalar da kanka ba likita, tabbas ina da ciki, kuma cikin jikina ɗan sunna ne da ubansa. Ina so ka yi jihadi babba wajen taimakon yaron da ke kwance a cikina ya fito ya taka doron ƙasa, don baka san ko shi wane ne ba, kuma ubansa babu abin da yake so a duniya sama da ya ga kwansa a doron ƙasa." Kallon ɗan ƙaramin bakin ta yi da fuskar ta da hawaye yake ta ambaliya, kyakkyawar gaske ce. Take kalamanta suka sanya shi cikin ruɗani. "Me kike nufi bayan mahaifiyarki ta ce cikin shege ne a jikinki?" "Ba mahaifiyata bace, kishiyata ce wadda ba ta da buri da ya wuce ta ga bayana, ta ga abin da ke cikina bai zo duniya ba, saboda ita din ba ta haihuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikinsa ne yayi sanyi sosai. Yace, "Babu ta yadda zan taimake ki, saboda dole ne in ba da result na scanning ɗinki da kuma sunanki." Kuka ta fashe masa da shi tace, "Dan Allah likita, ka yi wani abu, ka taimake ni, kada a raba ni da ɗana. Ina son cikin nan, kada ka sa hannu wajen aikata saɓan Allah, saboda aikinka da ka Yi baka yi alƙawari wajen cuta ba, ka yi alƙawari ne wajen magance cutar. Tausayinta ne ya kama shi, yayi shiru, cikin sanyin jiki ya ce da ita, "Sakko." Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta ƙara fashewa da kuka, ta sakko. Sannan ya ce, "Ki shiru, zan yi magana da ki." Ta share hawayenta ta zauna a kujerar da ke fuskantarsa. Shi ko Alhaji yana kwance a kan gado da matsanancin ciwon kai ya tashi sakamakon mafarkin da ya yi. Mamakin mafarkin jiya yake yi, wannan mafarkin nasa yana caza masa ƙwaƙwalwa. Ganin yar budurwa da gawa a gabanta tana kuka a mafarkin, wani irin kuka take mai ban tausayi. Fuskar wadda ta rasun kamar ya taɓa saninta a rayuwarsa. Me yasa yake kasa tuna abin da yake da muhimmanci a rayuwarsa? Ya sani akwai wani nauyi a kansa, amma ya kasa tuna wani irin nauyi ne. Tare da tsaye a kansa a gefen gadon, yayi nisa cikin tunani. Ta yi shirin ta tsaf na zuwa gidan boka akan matsalar Faruk, don shi kaɗai ne zai fayyace mata biri har wutsiya. "Alhaji, lafiya kuwa? Kana ta tunani haka? Tun ɗazu na shirya ina so in tafi dubiyar nan." Kallon ta ya ce, "A dawo lafiya, kaina ke ciwo. Shi yasa ko aiki na gagara fita. Na ce wa Salim ya zauna ko zan buƙaci wani abu, amma na ce wa Sadiq ya je aiki. To shikenan, Allah ya sauwaƙe, ni na tafi, sai na dawo. Abincinka yana falo a saman nan." "Okay," kawai ya ce, ya maida kansa ya kwanta. Gaba ɗaya yanayinsa ba daidai yake ba. Haka dai ta sa kai ta fice ta bar shi a kwance. Salma ce ta fito, shiru babu kowa, tana zagaye. Saddiqa ta je kasuwa ce fane da driver. Haka kawai ta ji tana son zagaye gidan, tana rungume da hannunta a ƙirji. Tun zuwanta ba taɓa hawa sama ba. Tana kallon matakalar hawa saman, gabanta ya faɗi. Sai dai bata san lokacin taka ba. Tana hawa a hankali tana kallon ko ina, wanda daɗin kamshi ke bugun hancinta. Tana ƙara bin ko ina da kallo. Tsayawa ta ya ƙofar shiga falon, bugun zuciyarta ya tsananta. Take wata zuciyar ta kwaɓe ta. "Salma, ki guji abin da zai jefa ki a wahala. Yanzu idan Hajiya ta yi mantuwa ta dawo fa?" Ta dafe ƙirjinta, tsoro ya cika ta. Ta tura ƙofar a hankali, ta sa kafa ta tsaya daga bakin ƙofar. Haɗaɗɗun kujeru ne ash and black masu masifar kyawu a falon da wani makeken TV. Daga kai ta yi, idan ta ya sauka akan hoton Alhaji Salisu Sadi. Wata irin faduwar gaba ce ta same ta. Take jiri ya soma ɗibar ta, tsoro ya kama ta, jikinta ya soma rawa. Ta juyo a guje har tana bugewa da ƙarfe. Haka take tsallake matakalar gidan a guje, ko ganin gabanta ba ta yi. Cikin rashin sa'a ta faɗa jikin mutum, yayi saurin riƙe ta. Kallonta yake yi, ta ɗago manyan idanuwanta don ganin wane ne wannan. Kamshin jikinsa ya bugi hancinta, ta yi azamar kallonsa. Kanta ke ƙoƙarin juyawa ganin Salim, bakinta ya kama rawa, ko ina na jikinta ya soma karkarwa. Cikin in'ina ta ce, "Bawan Allah." Tsoro ne ya cika ta, ta shiga ƙoƙarin janye jikinta daga nasa. Shi ko kallonta yake yana ƙara mutsutsuke idanuwansa don tabbatar da ba mafarki yake yi ba. Cikin ƙarfin hali Salma ta fusgi kanta daga jikinsa, ko ganin gabanta ba ta yi, ta ruga da gudu ta yi hanyar ƙaramin corridor. Shi ko Salim bayanta ya bi da sauri, tana shiga ɗakin ta turo ƙofar, ta danne ƙofar da bayanta, jikinta sai rawa yake yi. Allah ya sa dai ido ne, ba bawan Allah ba ne wanda yake bibiyar ta. Gashi ta kawo kanta har gidansu, mutumin da ke yi mata kamshin mutumin da ta fi tsana a rayuwarta. Dafe kirjinta take yi lokacin da ta ji ana kwankwasa ƙofar. Gabanta ne ya ƙara yankewa ya faɗi. Shikenan, ya biyo ta. Matukar Hajiya ta gan shi, to dole za ta bar gidan nan. Cikin gunjin kuka ta matsa daga ƙofar, ta ƙarasa ta buɗe jakarta, ta shiga hargitsa kayanta, tana binciken hotuna. Ta fito da hoton mahaifinta, ta zabura ta miƙe, jikinta ya kama rawa. Tana nuna hoton da yatsa, hawaye na zuba a idanuwan kamar an buɗe famfo. Shine wallahi mutumin da ta gani yanzu a falo. Hakan na nufin gidan wannan azzalumar matar da ta zo a matsayin yar aiki gidan mahaifinta ne? Ba zai yiwu ba. I can't believe yau na ga mahaifina. Ina inna? Ina ma tana da rai. Wayyo Allah, ya rayuwa za ta kasance min? Ba zan taɓa bayyana kaina ba har sai na taimaki mahaifina daga barbaɗan maganin da ake yi masa duk wuya. Wannan ya nuna cewa tsaface shi aka yi yamance da mu. Ta rungume hotunan a ƙirji tana kuka. Gumi ke karyowa Salim, yana sauraron duka maganganun da Salma take yi daga cikin ɗaki. Duk ya gane, sai dai kansa gabaki ɗaya ya ɗaure, jikinsa ya kama rawa. Ta yaya zai fito daga duhun da ya shiga? "Ummu," ya kira sunanta cikin wata irin siga. Daga cikin ɗakin ta yi jifa da hotunan. Ta miƙe ta ruga da gudu ta ƙarasa wa ƙofar makulli. Jin ƙarar ta saka makulli ya dafe kansa, ya bugi ƙofar ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ƙofar da a buɗe take na kasa buɗewa." Ya faɗa cikin sanyin jiki, nan da nan idanuwansa suka yi jajar. "Na san kina jiyo ni kuma kina jin abin da nake faɗa. Ummu, duk na ji maganganunki daga inda nake. Sai dai kalamanki sun jefa ni cikin ruɗani, kaina ya ɗaure. Ina so ki fiddo da ni daga cikin duhu, ki warware min ƙullin da kika yi min a zuciyata ta hanyar fayyace min komi, ni kuma zan taimake ki, zan zame miki garkuwa a rayuwa." Daga inda take tsaye ta cikin ɗakin tana jiyo sautin sassanyar muryarsa da yake mata wannan kalaman, ta girgiza kai. Ta yaya ɗan Hajiya zai ce zai taimake ta ta yarda?
Wasu hawayen ne suka ƙara zubo mata, a kasalance cikin rawar murya ta ce, "Bawan Allah, sunan da na yi maka laƙabi da shi kenan tun bayan haɗuwar mu. Don Allah ka fita a rayuwata, ka ƙyale ni, kada ka jefa rayuwata cikin mummunan haɗari. Taimakon da za ka yi min shine kada ka nuna ka san ni ko ka kusanci inda nake. Hakan zai sa in samu sassauci a rayuwata. Idan ka kusance ni, kai min sanadin da aka raba ni da inda na samu nake kwana, ba zan taɓa yafe maka ba." Ta fashe da wani sabon kuka. Idansa ne ciciko da hawaye, kalamanta sun caki zuciyarsa, ya danne tare da girgiza kai ya cije leɓe ya ce, "Ummu, zan taimake ki ko ta wace hanya, ko ta halin ƙaƙa ne, sai na fidda ke daga cikin ƙangin rayuwa, sai na koya miki sona ko ta wace hanya. Ki sani a kullum tunda na rasa ki, idan na yi sallah sai na roki Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu, in dai alaƙar mu ta alkhairi ce. Ga cikin ƙanƙanin lokaci na ƙara haɗuwa da ke, haɗuwa mai daɗi ta wajen zama ɗaya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma ta farta cikin firgici. Kalamansa sun gigita mata tunani. Anya za ta jure rayuwar gidan nan kuwa? Tana jin ƙamshin gwaska sabon kuɗi a jikin Salim? Ringin ɗin wayarsa ne ya katse mata tunani. Ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Hello Abubakar, ko ka iso ne? Gani nan a sashen Alhaji, baya jin daɗi ne shi yasa ban fita ba, saboda Hajiya ta fita." Murmushi Salma ta yi daga inda take tsaye, jin ya kira mai sunan masoyinta Abubakar Saddiƙu. Ta ce, "Allah sarki Sadiku." Da ma ta buɗe idanuwanta ta gan shi a kusa da ita, shine mutum na farko da ya so ta a yanda take, yake kuma santa, yake tausayinta. Soyayyarsa na danƙare a ƙasan zuciyarta. Komi rintsi ba za ta karya masa alƙawari ba. Dan jim kaɗan Salim ya yi sannan ya ce, "Suna na Salim daga yau." Ƙara sawun takalminsa ta ji alamar ya wuce, ta zauna jabar akan tiles ta shiga rera kuka. Sadiqa mai aiki ce ta shigo riƙe-riƙe da cefane, ta sha jar hoda, ta kashe ɗauri. Suka yi kicibis da Salim ya fito daga korido ɗin kicin, gabanta ne ya faɗi. Allah ya sa dai bai ga kyakkyawar yarinyar nan mai idon mayu ba ya ji yana son ta. A zahiri kuma washe masa baki ta ce, "Barka da warhaka ya Salim." Hannu ya ɗaga mata ba tare da ya amsa ba yayi gaba. Kallo ta bayansa da shi, yanayin nasa ya nuna mata kamar yana cikin wani hali ne. Ƙarasawa kicin ta yi ta shiga, bata ga Salma ba. Ta dire ledojin da ta zo da shi, ta dubi gas da tukwane, babu alamun an dafa wani abu. A fili ta ce, "Jar ubancan, wato yarinyar nan tunda muka bar gidan nan hutu ta kwanta tana yi ko?" Ta fito cikin azaba ta tura ƙofar ɗakin ta ji ta a rufe. "Ke Salamatu, wato rufe ƙofar ma kika yi kenan ko? Kika shanta ke abinki kina bacci ko? Zaki ci gidanku ne yau. Hajiya tana gab da dawowa wallahi." Zabura Salma ta yi ta kwashe hotunan da take kallo ta tura a jaka. Ta buɗe ƙofar suka yi ido huɗu da Salma da ke faman zare ido kamar mara gaskiya. Gumi ne ya gama jika Hajiya Sa'a lokacin da boka yake mata bayani. "Tabbas Faruk ɗanki ne, ba zai taɓa samun yanda yake so ba har sai an nemo wannan yarinyar Hajiya. Saboda baƙin aljani kansa ya kasa fayyace komi a kanta, saboda tana da ibada, da a ce tana sakaci da salloli da ya fayyace mana inda take a yanzu haka. Saboda haka halin da ɗanki yake ciki kaɗan ne, so mun taɓa ne a yanzu aka fara ma." Gyara zama Hajiya Sa'a ta yi cike da tashin hankali ta ce, "Boka, ka taimake ni, ka kawo mafita a wannan al'amarin. Wannan yaron shi kaɗai gare ni, ya za a ce daga yi wa yarinya fyaɗe ya kamu da santa ya susuce haka? Boka, ka yi wani abu, ina cikin matsala." Dariya ya kyalkyale da shi. Jajayen haƙoransa suka firfito waje, yana kallon ta cike da ƙeta yanda gumi ke karyo mata. Yace, "Sa'adatu, ba ni da abin da zan yi akan wannan lamari, inda da yanda zan yi, ai da tuni na yi, akan mijinki kaɗai nake da ƙarfi. Shine na baki wannan maganin, nace da kin je gida a yi farfesun kifi a saka maganin a ciki, da ya ci fa kenan ya tashi daga aiki. Wannan mata da ‘yarta da yake da su ba zai taɓa tunawa da su ba har abada, ko tunanin ya taɓa sanin wata ‘ya mace a baya ba zai yi ba. Ke Sa'adatu, na yi bincike, babu kishiyarki a doron ƙasa, bincike ya nuna min ta mutu." Ajiyar zuciya ta sauke tare da hamdala duk da irin tarin farin cikin da take ciki, amma ƙasan zuciyarta tunanin halin da ɗanta ɗaya tilo ya shiga take yi. Gaba ɗaya Hajiya Sa'a ba ta da karsashi. Shin wace yarinya ce ya yi wa fyaɗe haka? A ina za su ganta? Katse mata hanzari boka yayi ta hanyar ƙara kwashewa da wata dariya wadda ta razana Hajiya Sa'a kamar ta saki fitsari. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin zo inda za a biya miki buƙatarki. Abin da dodon tsafi yake so kawai shine jini, matuƙar zaki yi ta yi masa yanka babu abin da ba zai yi miki ba." Jinjina kai kawai ta yi ba dan damuwarta ta kau ba. Ta zoge jaka ta fito da damin kuɗi ta darewa boka wanda za a yi yanka.
Ya ba ta magungunan da za ta yi amfani da su ta bar wajen. Tamkar wani zararre haka Gwaska yake safa da Marwa cikin ɓangaren su. Fitowa ya daga ɗakin sa suka yi kicibis da Salim. Ya riko Salim kamar wani zararre ya ce, "Salim, ka taimake ni mu nemo yarinyar nan. Ina da buƙatar ta a rayuwata. Ina ji a jikina ba zan iya ƙara rayuwa mai daɗi ba idan ban haɗu da yarinyar nan ba. Salim, ko bacci bana iyawa, yanzu haka kaina sarawa yake yi." Ya faɗa cike da damuwa. A ƙwayar idonsa Salim ke hango tashin hankali da damuwa. Dan jim kaɗan Salim ya yi tamkar ba zai ce wani abu ba, sannan ya riƙo hannun Gwaska ya ce, "Irin waɗannan matsalolin ake jiye maka Faruk, amma lokacin da kake abinka baka taɓa hango matsalar ba." Idan Gwaska ne ya cicciko da hawa ya ce, "Please brother, do something kaji?" Kada kai Salim ya yi cike da takaici, sannan ya rungume Faruk yana bubbuga bayansa. A haka Sadiku ya shigo ya same su, kallo ɗaya ya yi wa Faruk ya kau da kansa cike da baƙin ciki. Dama kawai yake jira wadda zai sa ya ɗau fansar abin da ya yi wa Salma. Wuce su ya yi kamar bai gansu ba, har ya kai ƙofar bedroom ɗinsu Salim ya yi gyaran murya ya ce, "Abubakar, ya dai? Yau akwai aiki sosai ko?" Kada kai kawai yayi ya shige ɗaki cike da baƙin ciki. Salma tana laɓe a jikin labule lokacin da Hajiya Sa'a ta buɗe flask ɗin farfesun kifi, ta barbaɗa maganin da boka ya bata ta jujjuya. Waigawa gefe da gefe ta yi bata ga kowa ba, ta kakkaɓe hannunta ta hau saman bene. Cike da ƙwarin gwiwa Salma ta fito jikinta na rawa, ta ɗauki kular farfesun ta koma kicin ta juye a wata roba, ta zuba sauran na tukunya, ta gyaggyara, ta goge bakin kular, ta rufe ta dawo ta ajiye cikin sanda, ta koma ta ƙofar baya na kicin. Salim suka yi karo da shi, jikinta ya kama rawa, ya riko hannunta cikin sanyi. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ummu." Yanda ya kira sunanta sai ta ji wani iri. Kasa amsawa ta yi, sai kallonsa da ta yi gabanta ya yanke ya faɗi. Wani irin kwarjini ya yi mata, ya ce, "Ki amsa mana, ki ƙara kallon ƙwayar ido na Ummu. Ni ba macuci ba ne, taimakon ki zan yi kin ji, wallahi zan taimake ki. Ki biyo ni mu je in yi magana da ke." Zaro ido ta yi tana ƙoƙarin ƙwace hannunta, ta ce, "Ka yi haƙuri ka rufa min asiri kaji, idan Hajiya ta zo ta same mu a haka na kaɗe wallahi." Ya ce, "Hajiya ba za ta same ki ba. Wannan lokacin lokaci ne da suke zama su ci abinci da Abba a falon sama. Da kanta take kai masa abinci, ba ta sake sakowa. Ki yarda da ni Ummu, ba zan cutar da ke ba." Kallonsa ta ƙara yi, hawaye suka zubo a idanuwanta, ya kaɗa mata ido. "Mu je mu yi magana, za ki same ni mai riƙe miki sirri kin ji? Ni ba ɗan Hajiya ba ne, ba ita ce ta haife ni ba. Ki kwantar da hankalinki. Ko da ita ce ta haife ni ma zan taimake ki Ummu. Ina ji a jikina zan zame miki garkuwa." Kalaman Salim sun ɗan kwantarwa da Salma hankali da tsoron da take ciki, hakan ya sa ta ƙara kallon ƙwayar idonsa ta hango tausayi cikinsu da kulawa, take ta goge hawayenta, ganin haka ya sa ya ce, "Mu je ko?" Babu musu ko ta bi bayansa. Zaune da Salma ya yi a ɗaya daga cikin kujerun da ke can baya wajen gadin na wajen, duk da sanyi-sanyin da ke wajen, kuma ga dare ya soma yi, amma hasken fitilu ya sa wajen yake kamar rana. Waige-waige take yi cike da tsoro, yana lura da yanayinta, ya ce, "Ki kwantar da hankali ki faɗa min menene damuwarki, menene tarihin rayuwarki. Ki warware min maganganun da na ji kina faɗa, babu abin da zai same ki, babu wanda zai san muna nan kin ji?" Ya faɗa yana tsare ta da ido. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Sunana Ummu Salma. Kamar yadda ka ji kuma ka sani ni marainiya ce gaba da baya. Na taso ne a hannun mahaifiyata." Nan ta kwashe labarin wahalar da suke yi tun tasowarta da innarta ta faɗa wa Salim da yanda suke samu su ci, ta ɗora da faɗin, "Tun ina 'yar shekara 5 rabona da dangin mahaifiyata, saboda sun yi sun yi ta kai wa mahaifina ni tunda ya gudu ya barta da ciki na. Har maganar da nake yi maka bai ƙara waiwayar ta ba. A cewar mahaifiyata yana matuƙar son ta sosai. Wayar gari ta yi kawai ta ga ya guje ta. Tun daga nan 'yan uwanta suka sa mata karan tsana har muka bar su muka dawo rayuwa mu kaɗai. Mahaifiyata ta mutu ne sanadiyar wani tabo da yake tare da ni, wanda bakin cikin hakan yasa ta samu rashin lafiya, wanda shine sanadiyar rasa rayuwarta." Tunda Salma ta soma magana, Salim ya tsare ta da ido, ko kiftawa baya yi, ga hawaye da suka wanke mata fuska. Sai lokacin ne ta tsagaita ta ja numfashi. "Wani tabo ne wannan Ummu da ya same ki da har ya zama na ajalin mahaifiyarki?" Gabanta ne ya faɗi, jikinta ya kama rawa, ta shiga tsananin damuwa, ta ɗago manyan idanuwanta ta ɗora su a kansa, ta ga ita yake kallo, ta sunkuyar da kai cikin sanyin jiki da sanyin murya ta ce, "Fyaɗe aka yi min ya Salim." Zabura yayi ya miƙe, idanuwansa suka fito yana kallonta, jikinsa na rawa ya ce, "Fyaɗe Ummu? Garin yaya aka yi miki fyaɗe? Wani azzalumi ne ya yi miki fyaɗe Ummu? Ki faɗa min ko wane ne shi, ko ɗan gidan uban wane ne, sai na ɗaukar miki fansa, sai na karɓar miki haƙƙinki."
Kada kai ta yi tare da murmushi mai ciwo, ta share hawayenta ta ce, "Ya Salim, ba za ka iya ɗaukar min fansa ba akan wanda ya yi min fyaɗe, saboda shi ɗin ɗan gata ne, ni kuma ba ni da gata sai na Allah, sai na masoyina wanda yake so na, yake ƙaunata a yanda nake, yake ji da ni, ya kuma zame min garkuwa, gashi ya tafi ya bar ni." Komowa Salim yayi ya zauna duk da yanda jikinsa ke rawa. Sai dai furucin da ta yi akan masoyinta ya sa nan da nan ya sauya fuska. Take kishi ya taso ya tokare masa ƙirji, ya kau da kansa gefe, zuba masa idanu ta yi tana jin sa tamkar ɗan uwanta. Haka kawai ta samu nutsuwa da faɗa masa labarinta. Sai dai ganin canjawarsa ya sa ta sabon kuka, ta ce, "Na san ba za ka yarda da ni ba, na san da zarar ka ji labari na kai ma za ka tsane ni. Gashi na faɗa maka ya Salim, ka sauya min lokaci ƙanƙani. Ina roƙonka, ko ba za ka taimaki rayuwata ba, don girman Allah ka riƙe min sirrina. Na gode da kulawar da ka bani a farko." Ta miƙe cikin sauri tana ƙoƙarin barin wajen ya kira sunanta cikin wata irin murya a kasalance. Ta tsaya cak ba tare ta juyo ba, tana wani irin kuka mai cin rai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.